Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan ɓera da Sata, wanda Hausawa sukan ce daddawa ma na da wari. Kashi na uku na marubuciya Maryam Amnur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Cikin bacci ta ji kamar ana ƙwanƙwasa ƙofar falon, wanda tun tana juye-juye ba ta son tashi har ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka ɗanyi ja sakamakon bacci wanda bai sake ta ba. Kasa kunne ta ƙara yi domin tabbatar da ƙwanƙwasa ƙofar. Ta ji ƙwanƙwasawa ake. Sauka ta daga kan gadon ta nufi falon, tsayawa ta a bakin ƙofar tana tambayar waye. Buɗe amarya, ni ce Maman Affan. Oh sorry, yi haƙuri, shigo. Ta faɗa tare da buɗe ƙofar. Shigowa Mama Affan ta tare da cewa ai na kusa komawa. Na ce ko dai matar nan ba ta nan ne. A ina nan fa, kawai bacci nake shi yasa ban ji ƙwanƙwasawa ba. Ta ƙare da nuna musu wurin zama. Lalle ba shakka gidan amarya ko ina tsaf sai ƙamshin turare. Mama Affan ta faɗa tare da zama kan kujera. Dariya kawai ta yi ba tare da ta amsa ta ba, ta wuce kicin domin kawo musu ruwan sha. Mama Affan maƙociyar Habiba ce, gidansu ɗaya amma kowa da ɓangarensa. Sun riga su Habiba zuwa gidan, don yanzu aƙalla za su kai shekara 5 a gidan. Dan tun tana amarya aka kawo ta gidan, kuma har yanzu da take da yara biyu. Affan shi ne babba, sai kuma ƙaramar da take goyo Zaituna mai shekara 2. Saɓanin Habiba da ba su daɗe da zuwa unguwar ba. Dan da can gidan surukarta take, wanda dalilin fitina da tashin hankali na yau da gobe ya sa Bashir neman gida ya kama haya. Duk da hakan bai ma 'yan uwansa daɗi ba, amma shi baya son tashin hankali. Dan kusan kullum sai sun nemi Habiba da faɗa, ga gulma da tsegumi. Abu kaɗan su yi mata taron dangi su ci mutuncinta. Barin ma da suka ga baya nan. Tun Habiba na haƙuri da jure abubuwan da suke mata har abin ya soma isar ta. Nan ta tashi hankalinta da na Bashir kan lalle sai ya kama mata haya, don ba za ta iya ci gaba da zama da su ba. Domin haƙurinta ya ƙare, ba za ta iya jure abubuwan da ake mata ba. Idan yana son ya ci gaba da zama da ita, to ya zama dole ya nema mata wani gidan. Dan ta rantse ko ya nema ko kuma ta koma gidansu. Hakan ne ya sa ya nema mata wannan gidan, wanda Allah ya kawo su. Ba su fi wata 6 da tarewa a gidan ba. Sannan daga nan aka samu zaman lafiya, an yi nesa, kowa yana zaman shi, ba a yawan haɗuwa. Sai dai idan wani abun ya tashi ko kuma in ta je gaida mahaifiyar shi. Zuwan su gidan ya sa suke ɗan zumunci da Mama Affan. Dan a sanadiyyar da ta san mutanen unguwa. Dan Habiba 'yar kulle ce, ba ta zuwa ko ina, kullum tana cikin gida. In ka ga ta fita, abu za ta siya ko kuma za ta je ziyara ne. Saɓanin Mama Affan, irin mutanen nan ne masu rashin godiyar Allah. Ga ta da shegen son kuɗi. Haka in an ba ta kuɗin cefane ba za ta kashe ba, sai ta zuba adashi da shi. Ba ta girkin rana da na dare, haka nan za ta goya ‘yarta a baya. Ta kama ɗan su je gidan maƙota. A can za ta yini, ba za ta dawo ba sai bayan sallar isha'i lokacin dawowar mijinta. Tun ba sa ganewa har suka gane zuwanta ba na Allah ba ne. Abinci ne ke kawo ta. Bayan ta kawo musu ruwan sha sun sha, suka gaisa, nan suka soma hira. Wanda cikin hirar ne Mama Affan ke bata labarin ashe wancan ɗayan ɗakin da ke zaure an kama, kuma da gani nan kusa za a tare. Dan a yanda baban Affan ke bani labari, wai gwauro ne ba shi da aure. Ɗan NYSC ne, wai ɗan Yobe ne, an turo shi nan bautar ƙasa. Ta faɗa tare da taɓe baki. To me yasa ba zai zauna a kan ba? Ya kama haya. Habiba ta tambaya tana mai ƙura mata ido. Ina na sani, kawai dai na san mai gidan ya ba shi hayar ɗakin kuma cikin kwanan nan zai tare. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Ta ya za a ce muna matan aure a kawo mana gwauro cikin gida? Amma ya muka iya? Laifin mai gidan ne da ya ba shi hayar gidan bayan ya san gidan duk matan aure ne. Kai gaskiya bai dace ba, amma kamar yadda kika faɗa gidan shi ne, ba mu da ta cewa. Kawai dai mu yi addu'a Allah ya hore wa mazajenmu.
Amin ke dai, amma da ɗan sauƙi tunda ɗakin nasa a zaure yake. Ɗakinsa a can zaure yake, kawai dai matsalar banɗaki da za mu haɗa ne. Ni dai ban san me zan ce ba, kawai dai Allah ya kyauta shine, Habiba ta faɗa. Nan suka canja hira zuwa wani zancen. Nan suka yi ni ba su koma ba sai bayan sallar la'asar. Bayan sun yi da sallah, Habiba ta kawo musu abinci suka ci, tukunna suka bar wurin. To shi ma dalilin fitar da Habiban za ta yi ne. Da suna nan har dare. Ko da suka bar wurin bata koma ɓangaren su ba, suka fito yawo. Dan mama Affan akwai yawo. Habiba kuwa shiryawa ce ta sa hijabi, ta ɗau waya ta kira Bashir. Ba dan ta so ba, dan har yanzu tana fushi da shi. Dan dai kawai tana son fita ne kuma sai da izinin shi za ta fita. Amma da ba dan haka ba, ba za ta kira shi ba. Bugu ɗaya biyu ya ɗauka kamar dama jira yake. Cikin muryar da ta nuna har yanzu tana fushi da shi bata sauka ba ta ce, "Ina yini? Lafiya baby na, kin tashi lafiya?" "Lafiya," ta faɗa a taƙaice. "Wai har yanzu kina fushi da ni ne?" Shiru ta ba tare da ta bashi amsa ba, wanda hakan ya bashi tabbacin har yanzu tana fushi da shi. "Haba baby, ya kike so na yi ne? Kin fa san yadda aikin mu yake, na san ban kyauta ba amma ya na iya. Haka aikin yake. Amma na miki alƙawarin da zarar mun gama abin da ya tsayar da mu zan zo." Ajiyar zuciya ta sauke tare da kaɗa kai alamun ta fahimta. "Shikenan, na daina fushin, Allah ya kawo lokacin," ta faɗa a cikin muryar fahimta. Ta san yanayin aikinsa, amma me yasa baya son zuwa da ita? Ba ta son tayar da zancen tafiya da ita nan, ta san ko ta yi ƙarshe ranta ne zai ɓaci. Dan ba tafiyar zai yi da ita ba, don haka haƙuri ta ba kanta tare da mishi uzuri. "Yawwa mine ko ke fa, yanzu faɗa min me kike yi?" Ya jefo mata tambayar don kau da wancan zancen. "Ba abin da nake, dama na kira ka ne domin ina son fita zan karɓi saƙo." "Saƙo? Saƙon me?" "Ba wani abun ba ne, wurin Maman Imti zan je zan karɓo cincin ɗin da na bata ta yi min. Domin tarbarka amma baka zo ba. Ga kuɗin da na yi asara." Ta faɗa tare da turo baki gaba. "Ayya sorry baby na. Nawa ne kuɗin? Faɗa min na tura miki. Dama ai ni ya kamata na biya baki ba, don haka zan tura miki kuɗin sai ki amso." Murmushin jin daɗin ta tare da faɗa mishi kuɗin. Kafin ta kashe wayar ko minti 5 ba ba sai ga alert ɗin 20,000. Wato har da ƙarin 5,000 a kai. Murmushi ta tare da mishi addu'a Allah ya hore. Kulle ƙofar ɓangaren ta ta sa mukulli a jakarta ta bar gidan. Ko da ta je gidan bata tarar da Maman Imti ba, wai ta je suna. Yaran kawai ta samu, karɓar kayan ta wanda ya kasance a botiki yake. Ta ba su kuɗin sannan ta bar gidan domin zuwa lokacin yamma ta yi. Ga hadarin da ya haɗo, don haka ba za ta iya jiran dawowarta ba. Ko da ta fita bata samu abun hawa ba sai da ta taka ta fito babban layi. Shi ma duk napep ɗin da ta tsayar da zarar ta faɗa mishi inda zai kai ta sai ya gaba. Domin unguwar da ɗan nisa ga yayyafin da aka soma. Kowa na neman mafaka. Tsaye ta a wurin da addu'a Allah ya sa ta samu wanda zai ɗauke ta. Dan zuwa lokacin an fara ruwa ne kamar da bakin ƙwarya. Tsoronta ɗaya kan ruwan ya shiga cikin cincin ɗin domin zai ɓaci. Tunanin komawa gidan Maman Inti ne ya faɗo mata don ta tabbata ba za ta samu abin hawa ana ruwan nan ba. Ga magariba ta gabato. Har za ta juya kenan sai ga wani mai napep Allah ya kawo shi. Kuma da gani mutumin zai yi sauƙi, da sauri ta yi saurin shi domin banda ita ma akwai waɗanda ke neman abin hawa. Tana isa ta faɗa mishi unguwar da za ta je kuma an yi sa'a can zai je. Dan can zai ɗauki saurayin da ke waya a bayan napep kuma da gani kwatancen da aka yi mishi. Godiya ta mishi tare da shiga ta zauna ta tura bokitin cincin ɗin kan ƙafarta. Hamdala ta yi lokacin da ta ga ya tada napep ɗin tare da barin wurin. Wai yau da ta shiga uku cikin daren nan, Allah ne kawai ya rufa mata asiri. Da nan za ta kwana. Don ba lalle ba ne ta samu abin hawa, dama in an yi ruwan sama masu napep ba sa shiga unguwarsu. Dalilin lalacewar hanya. Saboda napep yana shiga zai ɓaci. Unguwar ba ta da kyau lokacin ruwa. Jikinta sai faman rawa yake yi saboda sanyi da kuma ruwan da ke fesowa ciki. Dan har yanzu ruwan ake kuma yana fesowa jikinta.
Lura da hakan ne ya sa wannan saurayin da ke kusa da ita ɗan matsawa kusa da ita tare da ja mata labulen wurin ya sauke kafin ya koma wurin shi ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Godiya ta yi mishi tare da gyara zamanta domin ta ɗan samu sauƙin ruwan da yake feso mata sai ƙafafuwanta. Shi ma saboda iskar da ake yi ne shi ya sa. Suna isa ta sauka tare da tambayar mai Napep ɗin kuɗin shi, amma sai ta ga saurayin ya cire 1,000 ya ba mai Napep tare da cewa da nata ga baki ɗaya. Karɓar kuɗin ya mai Napep ɗin sannan ya dube ta ya ce ya biya miki Hajiya. Godiya ta masa mai Napep ɗin Godiya ta ma mai Napep ɗin da kuma saurayin sannan ta yi gaba. Habiba ce zaune a baranda tana goga kuɓewa a gireta yayin da suke hira jefi-jefi da Mama Affan da ke tsakar gida tana wanke-wanke. Sai kuma Affan da Zaitun da suke wasa a can gefe. Mama Affan ce ta soma magana tana faɗin, ai wallahi amarya ba za ki gane mazan nan ba. Yanzu sai da haka in ba cuwa-cuwa ake musu ba, ba za su maka abin da ranka yake so ba. Shi yasa nake baki shawara ki dinga zarar kaɗan daga cikin kuɗin cefanenki kina ɓoyewa, kina ɗaukar ɗawainiyar kanki da na ƴan uwanki. Ta tsagaita tare da kife kwanon da take gama ɗaurewa ta ɗora da faɗin, kin gani lokacin da nake amarya in an bani kuɗin cefane ya rage haka nake maida masa da su saboda wauta. Lokacin kan mage bai waye ba, amma yanzu da na san abin da duniya ta ƙunsa, na san ciwon kaina, ba gashi ina tara kuɗina ba. Ke ni yanzu kwanan nan ma za mu fara zuba adashin 5,000 a wata. Shi yasa nake baki shawarar ki dinga ɗan zarewa ko ke ma kya samu wani abun. Mu ma muka yi balle ke da miji baya kusa. Kin ga ba miji ba yara, ai ke kan abinki ɗagwas. Ta gane maganar da zubar da ruwan wanke-wanken ta zuba wani domin ɗauraye kayan. Takaitaccen murmushi Habiba ta ba tare da ta ce mata komai ba. Dan ita kan son kuɗin Mama Affan na bata mamaki. Tunda take bata taɓa haɗuwa da mai son kuɗi irin ta ba. Ita dai burinta da muradinta kawai ta ga lalitarta a ciki. Ko a ina take salwantar da su Allah masani. Dan ba a gani a jikinta balle 'ya'yanta. Haka nan babu sauyi a cikin ɗakinta. Mama Affan kenan, amma ni kan gaskiya alhamdulillahi. Ba abin da na nema na rasa, duk abin da nake da buƙata mijina na iya ƙoƙarinsa a kaina daidai ƙarfin aljihunsa tare da sanya himma wajen ganin ya wadata ni da komai. Ta ja numfashi ta fesa tana jin so da ƙaunar mijinta. Bashir yana ƙara mamaye duk wani lungu da saƙon zuciyarta. Sai da ta gyara zamanta sannan ta ci gaba da cewa ba abin da zan ce da shi face kalmomin godiya da addu'a Allah ya ƙara buɗa masa hanyoyin samunsa. Don haka ni ban ga dalilin da zai sa na zalunci bawan Allah ba. Bayan ni ya kamata na kwantar masa da hankali, na kuma taya shi tattalin kuɗinsa don rufin asirinmu. Sai kuma a ce ni ce mai durƙusar da shi? Ta ƙara zancen da tambayar ta ta bawa kanta amsa. I mana durƙusar da shi, duk tsananin zafi, rana, ruwa da kuma iska yana fafutukar nemowa saboda kawai ni. Taɓe baki Mama Affan ta yi cike da jin haushin haƙar ta bata cimma ruwa ba. Ta soma cewa Allah wadaran naka ya lalace. Wai ke sai yaushe zaki san Annabi ya faku ne? Ana nuna miki hanya kina rintsa ido. Wai ke ga ki mai tausayin miji ko? Ta gyara zamanta ta yanda take fuskanto Habiba da kyau. Lokacin da zaki fara zaren ma ba zaki sani ba. Dan duk abin da ya tafasa baya tsoron ƙuna. Dariya mai sauti Habiba ta saka don ba kaɗan ba kalaman Mama Affan suka bata dariya. Ita a dole so take ta tusa mata wani ra'ayi na daban. Hakan ba zai faru ba, Ummu Zaitun ta faɗa tare da miƙewa don zubar da dattin kuɓewa. Mama Affan dai bata ce komai don ta lura Habiba ba kamar matan nan ne da ake saurin jan hankalinsu ga yin abu ba. ‘Yar ra'ayi ce wadda babu wasu kalaman da za su sauya mata ra'ayi. Haushin hakan ya sanya ta ƙudurta cewa sai ta shafa mata baƙin fenti a idanuwan matan unguwa. Fuska biyu za ta nuna mata, Annabi Musa a baki, Fir'auna a zuci.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.